Labaran za a ji cewa a wani mataki na aiwatar da matakan dokar da ɓaci a fannin ilimi, gwamnatin Kano ta amince da fitar da biliyoyin naira domin gyarawa da gina sabbin ajujuwan makarantu. Haka kuma gwamnatin za ta ɗauki masu tsaro 17,000 ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamnatin tarayya ta gana da ƙungiyar ASUU akan yajin aikin da. Tuna sauraro, assalamu alaikum, barkan da jijibin wannan.
Kan labaran kenan, sai a gyara zama domin jijjikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Salman Garba ya yi watsi da zargin da ake yi masa na cewa yana da alaƙa da Sarki Aminu Ado Bayero. Kwamishinan ya ce ya zo Kano ne domin ya yi aiki ga kowa da kowa ba tare da la'akari. Man Dogo Garba ya yi alkawarin ɗaukar mataki kan ayyukan daba da kuma sauran laifuka a birnin Kano da hakewaye. Kan wannan yunkuri, Garba ya ce akwai wani shiri da kuma matakai na haɗin gwiwa da za a bi wanda zai yi amfani da ƙwarewarsa na ilimin tsaro da yake da shi tare da aiwatarwa a wannan jihar. A jawabinsa na farko ga manema labarai a shalkwatar rundunar da ke Bompai a yau, Garba ya yi alkawarin cewa ƙarƙashinsa jihar Kano za ta kai ta fuskar sadarwa da kuma ɗaukar mataki.
A daidai lokacin da duk
Kan wata makarkashiya da mayakanta da kayar baya ke shiryawa domin ƙara yawan mambobinsu a ƙasar nan ta hanyar amfani da yaɗa labaran ƙarya. Gargaɗin mai bawa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro na zuwa ne a yayin da ministan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Idris ya bayyana labaran ƙanzon kurege da na kautar da hankali a matsayin wata babbar illa da ke zama kamar ayyukan ta'addanci. Mutanen biyu sun bayyana haka ne a yayin wani taro ga al'umma. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta ƙasa MURIC ta buƙaci majalisar dokokin jihar Sokoto da ta dakatar da ƙudurin doka da ke neman yin gyara a wasu sashe na dokar masarautar jihar. Ƙudurin dokar yin gyara a dokar masarautar jihar Sokoto ta tsallake karatu na farko da na biyu a majalisar dokokin jihar a ranar Talata. Idan har aka amince da ƙudurin dokar, sarkin musulmi Muhammad Abubakar ba zai samu damar naɗa masu unguwanni ba ba tare da amincewar gwamnatin jihar ba. Ta cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun daraktan ƙungiyar MURIC Ishaq Akintola a yau, ƙungiyar ta ce kudirin yin gyara a dokar abin kunya ne, kuma ya bayyana hakan a matsayin wani yunkuri na taɓa martabar masarautun gargajiya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya shigar da ƙara a gaban kotu inda yake kalubalantar majalisar dokokin jihar kan zarge-zargen da ta yi masa na almandahana da kuɗin gwamnati a lokacin mulkinsa, wanda hakan ya bar jihar kinsa. Wata babbar kotun tarayya da ke Gwagwalada ta yankewa wani sanatan bogi Tom Makwai hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 2 kan damfarar wani ɗan ƙasar Spaniya euro 47,082. Hukumar EFCC ta shigar da ƙararsa ne kan zargin aikata laifuka biyu da suka haɗar da damfara ta kafar intanet. Ya dai amsa laifinsa kuma ya roƙi kotu ta yi mishi hukunci mai sauƙi. Da yake gabatar da hukuncin shari'a, Aliyu Shafa ya kuma buƙaci zaɓin biyan tara ta naira miliyan 5. Shafa ya ba da umarnin cewa a mayar da kuɗi naira miliyan 30 da kuma dala 1,300 da aka kwato daga hannun wanda ake karar, ga inda kuma ake so a mayar da shi ga 'yar ƙasar Spaniya Maria del Rosario San Jose ta hanyar ofishin jakadancin ƙasar Spaniya a nan Najeriya. Magatakardan kotun ne dai zai cike takardar shaidar ƙwace kuɗaɗen a cikin makonni 2. To har yanzu a ɓangaren shari'ar, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ɗage ci gaba da sauraron karar da ke neman tsige shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar zuwa ranar 5 ga watan gobe. Kotun ƙarƙashin alƙalin Yang Echo ta ɗage ci gaba da zaman ne domin ba da damar sauraron sukar wato karar da aka shigar gaban kotun, wanda shugaban jam'iyyar na APC ya shigar a gaban kotu. Wasu daga cikin 'yan jam'iyyar na yankin arewa ta tsakiya ne suka shigar da karar a gaban kotun, inda suka nuna rashin amincewa. A wani ɓangaren kuma, sabon rikici ya sake kunno kai cikin jam'iyyar PDP a yayin da ya rage makonni 2 ta fara gudanar da babban taron zaɓar shugabanninta cikin watan Yuli da kuma Agusta. Wasu daga cikin 'yan kwamitin rikon shugabancin jam'iyyar na zargin shugaban rikon jam'iyyar na yanzu da nuna son zuciya ta hanyar hana wasu da ke buƙatar tsayawa Na ƙasa ya kafa kwamitin shugabancin riko na jihar a ranar 17 ga watan Afrilun bana. Shugaban ya mayar da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar saniyar ware. A cikin labaran da ya, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar jihar Nasarawa da ke Keffi ta yi kira ga gwamnatin jihar Nasarawa da ta fara biyan sama da naira miliyan 600 wanda ya kasance alawus alawus ne na malaman jami'ar wanda ba a biya su ba domin kaucewa tsunduma yajin aiki. Shugaban ƙungiyar reshen jami'ar, Farfesa Samuel Alu, ya yi wannan kiran ne a yau a yayin wata zanga-zanga ta lumana da aka gudanar a Keffi da ke jihar Nasarawa, wanda ya sanadiyar samun tsaiko wajen gudanar da harkokin koyo da koyarwa na ɗan wani lokaci a jami'ar. Da yake magana da manema labarai, Alu ya yi bayanin cewa jami'o'in gwamnati da ke faɗin ƙasar nan suna ci gaba da fama da matsalolin rashin ingantattun gine-gine da kuma ƙarancin malamai a sakamakon rashin mai da hankali a kan su da gwamnati ke yi. Ya yi kira ga gwamnatin tarayya da na jihohi da su biya musu bukatunsu da ya haɗar da sakin wasu kuɗaɗe na farfado da jami'o'in gwamnati, wato da ya haɗar da sakin wasu kuɗaɗe da farfado da jami'o'in aiki a faɗin jihar nan domin tabbatar da an kare makarantun firamare da na dare. Gwamnatin tarayya da ta saka dokar ta ɓaci kan yaki da miyagun ƙwayoyi da kuma safarar su a Najeriya. Yayi wannan kiran Yunin kowace shekara. Shugaban majalisar, wanda ya samu wakilcin mataimakiyarsa Maria Olibi Edeko, yayi wannan kiran ne ta cikin wani sako da ya wallafa a shafin sana X a yau, a yayin da duniya ke tara ta manyan dillalan miyagun ƙwayoyi da shan su zuwa ga matakin babbar mai rarraba miyagun ƙwayoyi. Gwamnatin jihar Kano ta musanta rahotannin samun barkewar annobar amai da gudawa a jihar nan. Idan ba manta ba, cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta saka jihar Kano cikin jerin jihohi 31 da ke harbi da cutar. To har yanzu dai a ɓangaren lafiyar, gwamnatin tarayya ta ce ta fara gudanar da tattaunawa daga mayar ƙungiyoyin da ke samar da tallafin rigakafi na duniya Gavi don samar da ƙarin wasu rigakafin cutar amai da gudawa. Da ke magana da manema labarai a yau, Jide Idris, babban daraktan hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC, ya ce ministan lafiya na ƙasa Ali Pate ya ga buƙatar samun ƙarin rigakafin, wanda hakan ya sanya ya fara tattaunawa da Gavi. Ya ce buƙatar samun ƙarin rigakafin cutar amai da gudawa ya. Ɗaliban wata makaranta shida sun nutse a cikin kogin Bang da ke ƙauyen Ribang a ƙaramar Wayek. Kakakin ƙungiyar samar da ci gaban yankin Ribang, Pastor Simon Ishaku, wanda ya tabbatar da faruwar al'amarin ga manema labarai, ya ce tuni an binne uku daga cikin gawarwakin da aka gano. Ya kuma ƙara da cewar har yanzu ba a kai ga gano gawarwakin ɗalibai uku ba a daidai lokacin da ba a fito da su daga cikin kogin ba. Ana shan labaran ne daga sashen Kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Shugaban ƙasar Alika ya yi gargaɗin cewa janye dokar na nufin an samu na kasu wajen samar da kuɗaɗe don shirye-shiryen raya ƙasa wanda aka tsara don taimakawa manoma da malaman makaranta da dai sauransu. A cewar sa, ƙasar wadda ke gabashin Afirka na fama da bashin ƙasashen ƙetare, sai dai ta ki rage kuɗaɗen gudanar da gwamnati. A sauran sassan duniya kuwa, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya zargi Turawan Yamma kan shirin da ƙasar Isra'ila ke yi na kai hari ƙasar Lebanon tare da ci gaba da yaƙi a yankin. Erdogan ya shaidawa masu ruwa da tsaki cewa yanzu haka ƙasar ta Isra'ila na shirin kai farmaki ƙasar Lebanon, kuma manyan ƙasashen da ke faɗa a ji na goyon bayan su. Jawabin nasa na zuwa ne kan yadda yake nuna damuwa bisa barazanar da za a fuskanta yayin tattaunawar tsagaita buɗe wuta tsakanin dakarun Isra'ila da kuma na Lebanon. Manta sun nuna yadda wani bakin wato bakin hayaki ya tarnike saman mata.
Saurari labarin wasanni.
Za a fara wasa da Cristiano Ronaldo yayin da kasarsa ta Portugal za ta yi wasanta na ƙarshe a cikin rukuninta na fa, Inda za ta keci raini da ƙasar Georgia a wasan gasar Euro na shekarar 2024. Jefa ƙwallo jefa ƙwallo ba, sai dai ya taimaka wa ɗan wasa Bruno Fernandes a wasan da suka jefa wa ƙasar Turkiya kwallaye uku, wanda hakan ya ba su damar yin nasarar hawa saman cikin rukunin nasu.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta yi hasashen samun mamakon ruwan sama a jihohin Edo da Delta da Bayelsa da Akwa Ibom da Cross River a cikin makon nan. Ta kuma yi hasashen samun ruwa kamar da bakin ƙwarya a ƙarin wasu jihohi guda 14. Hukumar ta ce ruwan saman ka iya haddasa samun ambaliyar ruwa kan hanyoyi da gadoji, wanda hakan zai iya kawo cikas ga zirga-zirgar ababen hawa. Hakan na ƙunshe ne cikin rahoton ƙasashen, wato hasashen hukumar na mako-mako na ranar 26 ga watan Yuni zuwa 3 ga watan Yuli.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau 26 ga watan Yuni shekarar 2014 aka kashe mutane 123 a ci gaba da kai hare-hare a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Sanga a jihar Kaduna da wasu 'yan bindiga suka kai. Har ila yau a rana irin ta yau 26 ga watan Yuni shekarar 1945 wakilai daga ƙasashe 50 sun rattaba hannu kan yarjejeniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka kafa ƙungiyar ta duniya matsayin hanyar taimakawa wajen daƙile wani yaƙin duniya na gaba. Ga ƙarshe, a rana irin ta yau 26 ga watan Yuni shekarar 1979 Muhammad Ali, ɗaya daga cikin fitattun 'yan boxing a tarihi, ya ritaya daga wasan dambe. A lokacin da yake damben boxing ɗin, Ali ya lashe kambun gasar ajin masu nauyi a duniya har sau uku a tsawon shekaru 15. Sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetaren, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanun su. Cikin jihar Sokoto da ta dakatar da ƙudurin dokar da ke neman rage ƙarfin ikon mai alfarma sarkin musulmi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 zangon FM, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran tsab kamar yadda aka ji su, Abdulmumin Abubakar Tsanyawa har ma da Saminu Zawa'i Mandawari su ne suka dafa da fassara. Bashir Sarki ya sada ni da ku, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa.